Najeriya! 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 Kebbi fa! Kebbi fa! Kebbi fa! Allah ya ba mu nasara. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Prince Uche Secondus, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP kuma shugaban ƙasar Najeriya in Allah ya yarda, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shugaba kuma Director General na yaƙin neman zaɓe na wannan jam'iyya tamu kuma shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, sauran shugabanni maza da mata, assalamu alaikum. To alhamdulillahi, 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 mun zo yau jihar Kebbi kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo. Alhamdulillahi, jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ta samu karɓuwa, kuma in Allah ya yarda ita za ta kafa gwamnati a jihar Kebbi tare da Najeriya da yarda Allah. Hausawa sukan ce ido mudu ne, mun ga ma idanunmu wannan matsaya ta al'umma jihar Kebbi, kuma muna ƙara gode ma Allah. Baya ga wannan, al'umma jihar Kebbi, ina tunatar da mu cewa an zo nan an gaya muna cewa a zaɓi shugaba Buhari saboda an yaƙi da rashawa, ko ba haka ba ne? An yaƙi da rashawa, an yaƙi da rashawa. Masu cin rashawa Najeriya, ina ne mafakarsu yanzu? Ina ne mafakarsu yanzu? Ina ne mafakarsu yanzu? Duk wanda ka gani ya tsaya a PDP, ya tsaya bisa gaskiya, kuma baya tsoron yaƙin da ake yi da cin hanci da rashawa, saboda mu mun tsaya ga Allah, kuma mun san cewa abin da muke yi shine alheri ga al'ummar Najeriya. Haka kuma an gaya muna cewa za a zo a kawo tattalin arziki. Yaya al'amari yake? Jiki magayi, ko ba haka ba ne? Yaya kuɗin haji, sun ƙaru ko ba su ƙaru ba? Kuɗin shinkafa, kuɗin man hetur? To ina ƙari, ina tattalin arziki? Matasa, an ba ku aiki yi? Matasa, an ba ku aiki yi? Ana yi muku ƙarya, ana cewa an kawo muku aikin noman shinkafa don a ci gaba a jihar Kebbi. Ba gaskiya ba ne, bogi ne. Sannan kuma ina magana da ake yi ta cewa za a kawo zaman lafiya a cikin Najeriya? A tambayi 'yan uwanmu na jihar Zamfara, suna zaune lafiya? Nan jihar Kebbi ba a ɗaukar mutane? Da ana yi, da ana yi. Saboda haka ƙarya ce, kuma mun gane ƙarya ce. Saboda haka mu hito kwanmu da karkata mu, mu zaɓi jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa. Distinguished ladies and gentlemen, we welcome you.